أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا قوما قوة جماد الآخرة، hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1444, wanda ya daidai da uku a kalandan 'yan nasara 'yan mishan, wanda shine 1 ga watan 2023. Wannan kuma shine darasinmu na 41 a cikin littafinmu mai albarka, littafin La ilaha illallah na Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id Rasalan. Idan ba a manta ba, muna karatu ne dangane da abin da ya shafi falala da Allah Maɗaukakin sarki ya rattaba su akan wannan tsadajiyar kalma, kalmar la ilaha illallah, wadda da yawan masu faɗanta ba su ma fahimci haƙiƙanin ma'anarta ba, balle su hararo ɓangaren abin da ya shafi falala da Allah Maɗaukakin sarki ya sa a ƙarƙashin wannan kalma. Muna shafi na 86, za mu tashi can ƙasa inda malin ya ce wa bayyana nabiyu sallallahu alaihi wasallam anna Allah azza wa jal harrama ala an-nari man qala la ilaha illallah yuridu bidhalika wajha Allah. Manzon Allah ya ci gaba da bayyana mana matsayin wannan kalma ta shahada. Malin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa tabbas haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka harrama 'alan nar, ya hana ma wuta, ko ya hana wa wanda ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah shiga wuta, ko ya hana ma wuta ta ci naman wanda ya ce la ilaha illallah, amma da sharaɗi, ba faɗin kalman ba, yuridu bi zalika wajh Allah, ya zamanto nufinsa, niyyarsa yana neman fuskar Allah da wannan faɗin da yi. Kenan idan ka fahimci haƙiƙanin kalmar la ilaha illallah ba za ka yi shirka ba. Idan ka fahimci haƙiƙanin kalmar la ilaha illallah ba za ka saɓawa Allah kana sana ba. Shi yasa suke cewa duk wanda kaga yana saɓawa Allah to haƙiƙa bai san Allah ba. Idan ka san Allah, buwayar Allah, kwarjinin Allah, girman Allah, wallahi za ta hana ka ka saba masa subhanahu wa ta'ala. To kaga ko a nan muka tsaya, ashe mutum ya faɗi wannan kalma da ikhlasi kenan, shine ma'anan yuridu bi zalika wajh Allah. Ma'ana ba ka faɗa ba dan shirka, ba ka faɗa ba dan riya, ba ka faɗa ba dan burgewa, ba ka faɗa ba dan a ce kai zakiru ne. A'a, wallahi tsakaninka da Allah, to alkawarin Allah shine shi kuma zai hana maka shiga wuta. Malin ya ce kama fi sahihaini min riwayati Itban bin Malik, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, ruwayar Itban ibn Malik. Qala Itban ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce inna Allah harrama 'ala an-nari Man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Manzo Allah ya ce lalle Allah ya hana ma wuta, shine ma'anar harrama. Ya hana ma wuta, ko ya hana ma wanda ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah shiga wuta, ko ya hana ma wuta ta ƙona wanda ya ce la ilaha illallah, ko kuma ma ya hana wanda ya faɗi la ilaha illallah shiga wuta, amma da sharaɗi yabtaghi bi zalika wajh Allah. Ya faɗa ne da nufin neman yardan Allah, da nufin neman fuskar Allah. Hadisi na farko kenan. Sai malam yayi mana sharhi ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzon Allah da ya ce fa inna Allah harrama 'ala an-nar, lalle Allah ya hana wuta, ko ya hana wa mai faɗan wannan kalman wuta, ma'anansa ai mana'a minan nari man qala la ilaha illallah. Ma'ana Allah ya hana ma duk wanda ya faɗi la ilaha illallah da gaske yana neman fuskar Allah da wannan kalmar shiga wuta, ko kuma au mana'an nar, ko kuma shi Allah ya hana ma wuta ta ci wanda ya ce la ilaha illallah. An tusibahu, wato wuta ta taba shi. To ya kamata mu fahimci wannan magana mai tsada da aka ce an haramta ma wuta. Masu faɗan la ilaha illallah miliyoyi nawa ne? Ba za su kirgu ba. Amma tsakaninmu da Allah, masu faɗin kalmar la ilaha illallah nawa ne ayyukansu ya saba wa la ilaha illallah? Ba za su kirgu ba. Baka da wannan alƙalma, ba za su kirgu ba. Ko kintace ko kirdado ba za ka iya kwatantawa ka ce adadi kaza ba. Saboda me? Saboda abin da yasa nake wannan bayani, manzon Allah da ya ce Allah ya haramta ma wanda ya ce la ilaha illallah wato wuta ta ci namansa. To daman ka faɗi la ilaha illallah, ka kiyaye dokokinta da ƙa'idojinta, ka kiyaye rukunai, ka yi ikhlasi a ibada, me ya haɗa ka da wuta? Kenan idan ka ga kanka a wuta, to akwai tangarɗa, akwai inda aka samu sakin layi. Kenan inda mai la ilaha illallah zai shiga wuta ta babbaka shi, to bai cika sharaɗinta ba ne. Amma in ya cika sharaɗinta, to me ya haɗa shi da wuta? Ina fata kun fahimta. Sai ya ci gaba da cewa wa qaulu sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah, faɗin manzon Allah da ya ce wanda ya ce la ilaha illallah ai bi shartil ikhlas. In ba ku manta ba da muke karatu akan shurutu la ilaha illallah, akwai al-ikhlas al-munafi lishirk, wato ikhlasi, tsantsanta zuciyarka a lokacin da ka ƙudiri wannan kalmar a cikin zuciyarka, ya zamanto ka faɗe ta ne da gaske, Allahn kaɗai kake nufi. Saboda duk wanda yake ganin girman Allah ya fahimci ma'anar la ilaha illallah ba zai yi shirka ba, sannan kuma ba zai yi canfi ba. Ina fata kun fahimta. Malin ya ce abin da ya sa muka ce bi shartin ikhlas dole a samu sharadi, bi dalili qaulihi sallallahu alaihi wasallam yabtaghi bi dhalik wajh Allah. Saboda dalilin a faɗin annabi ba ta yi man qala la ilaha illallah dakhala aljanna ba, ko ba ta yi inna Allah man qala la fa inna Allah harrama ala an-nari man qala la ilaha illallah. A'a, sai da annabi ya kawo sharadi dan kar ka tuhuma annabi a ranar tashin kiyama. Ka gama faɗin la ilaha illallah, ka gama zikirorinka, ka yi ƙarya, ka gama zikirorinka, ka sha giya, ka gama zikirorinka, ka yi fyaɗe, ka gama zikirorinka, ka ci haramun, saboda an gaya maka cewa wai zikirin in baka sabo ba ma zai yi aiki ba. Ka san haka shehinai suke gaya wa mabiyansu, wallahi. Akwai wuridi da wai aikinta yana bayyana ne da tasirinsa gwargwadon yadda kake sabo. To irin wannan maganan ko baka da ilimi baka da hankali? Ai akwai maganan da idan an faɗa lafiyayyen hankali zai ce kai a dai duba aka rama kallahu. Amma kawai mutane sai su zauna, wani ya sha faransa mai tsami ba siga, ya zo ya zauna ya ta shirga ma mutane ƙarya ana Shehu. Eh, a fa kalla akaramakumullahu. To.
To billahi allazi zai kai ka inda ba za ka fita ba. Da ka ku fahimci wannan karatun. In ka faɗi la ilaha illallah, sharaɗin sai in ka yi ikhlasi, ma'ana ka faɗe ta ne don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Malin ya ce ai ya tulubu wajh Allah, ya faɗi wannan kalma ne yana neman fuskan Allah da ita. Wa man talaba shay'an, duk wanda aka ce yana neman wani abu, to fala budda an ya'mala kullama fi wus'ihi lil wusul ilai. To fa babu makawa zai yi aiki ne tukuru, an ya'mala kullama fi sa'ihi, zai yi aiki da duk wani abin da ike da iko, da duk wani abin da ike da dama, lil wusuli ilaihi, dan yaga ya isa zuwa ga wannan abu. Ku tambayi masu neman aure, ba akwai wani kirari da ake ba namiji dan zakara ya ba da ƙwaya ya ci tsakuwa. Eh, saboda me? Saboda baya fahimtar kowane irin yare, baya jin walwala a zuciyarsa sai abin da zai faranta mata rai. Zai je ya ciwo bashi ko za a daure shi dan ya faranta mata rai. Zai yi ƙarya, zai yi kaza, saboda me? Burinsa ya mallake ta. To kenan idan mutum yana neman fuskar Allah, zai yi amfani da duk daman da Allah ya hore masa wajen ganin lallai ya dace da yardan Allah akan abin da zuciyarsa ya kudure, akan abin da bakinsa ya furta masa. Shine malam ya ce fala budda an ya'mala kullama fi wus'ihi lil wusul ilayhi. Dole ne yayi aiki tukuru cikin duk abin da yake iyawa dan ya ga ya isa zuwa ga wannan abin. Li'anna mubtaghi shay, domin duk mai neman abu yas'a fil wusuli ilai, to za ga kullun yana ƙoƙari wajen ya ga ya kai wannan gurin. Ga kyakkyawan misali 'yan siyasa da ke cikin yawa, ɗan siyasa in yana neman ƙuri'arka, in ka ce maka sujada ma zai iya. 'Yan siyasa nawa ne suke zuwa coci su cire hula, fada ya shafa kansu, yi musu tabarruki? Eh, 'yan siyasa nawa ne suke tsafi? Me suke nema? Shine wannan kujerar. To idan ya zama na mutum akan duniya ya yadda ya salwantar da dukiya, ya yadda ya salwantar da lokacinsa, ya yadda ya salwantar da duk wani abin da yake mai tsada mai kima a wurinsa dan wancan burin nasa ya tabbata, to min babu aula a matsayin ka na musulmi ka yi aiki tukuru wajen neman yardan Allah. Kullum ina gaya muku yan uwa, duk abin da za ka yi don neman yardan Allah, a nan maganan take. Shi Allah yana da ƙa'ida ɗaya, idan ya ce na yarda, da ke nuna maka idan Allah ya yarda. Idan na gaya maka magana a babin na yarda da kai, to kai ba akwai wanda ka yarda da shi. Shi yasa suke cewa idan magana ya wuce tsakanin mutum biyu, to sunan shi sarari, ba sirri ba, da wuya bai fita ba. Hatib ya rubuta takarda, aka ba wata mata ta buɗe gashinta, ta kitse, ta ɓoye wasiƙan a ciki. Kasan matan Laraba suna da gashi. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya sanar da manzon Allah alaihi salatu wasallam cewa ga wani nan Hatib ya rubuta wasiƙa yana bayyana abin da kuka shirya a ɓoye zuwa ga kafiran Makka. Nan da nan annabi ya tashi sahabbai su Sayyidina Ali da sauransu suka kama hanyar Makka. Suka yi tafiya, suka je suka taro matan nan. Ke baiwa Allah, tsaya tsaya tsaya, ba mu yadda da ke ba, muna bincike. Ina wasiƙa? Ta ce wani wasiƙa kuma? Shi ake ba mu wasiƙa. Ta ce ni ba wasiƙa ba, ga kayana ba. Suka bincike kayayyakinta na raƙuminta da aljihun raƙuminta da duk wani maɓoya, ba su ga wasiƙa ba. Ali ibn Abi Talib ce ke karki rena mana hankali, wallahi ko ki fito da wasiƙa ko kuma wallahi ke ma sai mun bankaɗo ki, sai mun nemo wasiƙan nan, dan manzon Allah alaihi salatu wassalam ba zai mana ƙarya ba. Ki fito da wasiƙa. Da ta gafa da gaske suke, sai ta ce to ku tsaya ku tsaya ku tsaya ku tsaya. Sai ta ɗan koma ta sa hannu ta warware gashinta, sai ta zaro takarda ta miƙa musu. Suka taho da takarda gaban ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ko da aka buɗe aka karanta, sai gashi Hatib Ibn Abi Balta'a shine wannan rubutu zuwa ga Qurayshawa, yake bayanin strategy da Annabi ya shirya na maganin yaƙi yadda za a farmaki kafiran Makka ba tare da sun sani ba. To manzon Allah mai adalci ne. Kullum idan aka ce wane yayi laifi, to ba a hukunci sai an ji daga gare shi. Zaka ku nemo Hatib. Hatib yazo, kai ba Hatib, wannan rubutun waye? Rubutu na ne. Me kai ka yin wannan abu? Yace wallahi ya Rasulullah, ban rubuta wannan takarda domin ina kwaɗayi ko. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an yace ya Rasulullah, wannan mutumin ya munafince mu, ba abin da ya dace da shi wallahi illa ka bada umarni a sauke kansa a ƙasa. Sai annabi ya yi ta a rana, amma tunda ya yarda ya yarda. Shi yasa kayi aiki tukuru dan neman yardan Allah. Shi yasa kar ka saba wa Allah da hujjan cewa wallahu ghafurur rahim. Dan adam mai mantuwa ne. Annabi Adam, na gaya muku Allah ya masa wani abin da bai wa kowa a cikin halitta ba. Halittun Allah kowa ya zo ne da kun fayakun, amma Annabi Adamu Allah ya halicce shi ne da hannayensa guda biyu. Ai kun tuna sanda yake cewa Iblis, ma mana'ata an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Kai Iblis, me ya hana ka baka faɗi kayi sujuda ga abin da na halitta da hannayena guda biyu ba? Allah ya halicce shi, shine farkon mutum, ya halatta mai matarsa daga jikinsa, ya zaunar da shi a cikin gidan aljanna, ya halatta masa komai in banda itaciya guda ɗaya. Kar ka manta, zaɓaɓɓe ne a wurin Allah, shine farkon halitta, an mai gata irin wanda ya dace da irinsa. Amma a dalilin zunubi ɗaya tak tak, zunubi ɗaya, laifi ɗaya bai taɓa yi ba sai rana ya taka tsini, Allah ya yi wurgi da shi. Wanda abin da ya biyo muke, wani ya zama bawa, wani ya zama mai faskare, wani ya zama sai ya fasa dutse zai ci abinci, wani sai ya share titi zai ci abinci, wani sai ya yi wanki zai ci abinci, wani sai ya yi ball zai ci abinci, ko ba ka bane, wani sai ya yi volleyball, wani sai ya yi basketball, kai wani ma sai ya yi sata. Aka ce kuma ba wanda zai koma sai an jarrabta ka. Muhalli shahid, idan wancan zunubi ɗaya yayi aka yi wurgi da shi, da ni da kai zunubi nawa muke yi a rana? Sarkin wallahu gafurur rahim. Eh, ka san kowa ya haddace wannan wallahu gafurur rahim. A Allah mai jin kai ne. Ai lokacin da Allah ya halicci rahama, ya halicce ta guda 100, ya saukar da ɗaya guda ɗaya, da shi ne da halittu suke kaza kaza kamar yadda annabi ya faɗa. Sauran 99 ya ajiye a wurinsa, sai ran tashin kiyama a sake haɗawa da ɗayan da aka bamu a duniya, da ai mana rahama. To ka sani ko baka cikin bajuwan aka raba kallau. Na karanta wani labari, wani mutum ne waye mafarki alƙiyama ta tashi, aka zo bincike ya yi laifi, sai aka yanke mai hukunci za a je a yi mai azaba a jahannama shekara 100, shekara 100, 100, 100. Kuma haka aka yi. A wannan baccin ya ci azaban shekara 100 a jahannama. Wallahi da ya farka wata 6 ya yi hankalinsa baya jikinsa, ya zautu. Don ka san Allah abin tsoro ne. Shi yasa ka bayyana ya zo a hadisi, a ranar tashin kiyama za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, amma ba mumini ba ne. Sai Allah ya ce a tsoma shi a jahannama a ciro shi, tsome kawai a cire shi. Sai Allah ya ce mala'iku sai mai tambaya, ya taɓa jin daɗi a rayuwarsa? Shi daɗi? Shi bai santa ba. Shi tun da Allah ya shi bai san meye daɗi ba, tsome ɗaya ba. Kar ka manta a duniya su ne masu sarrafa duniya, su ne masu kuɗin duniya, su ne masu mulkin duniya, su ne 'yan gatan duniya, amma an tsoma shi sau ɗaya ya manta da duk wannan daɗin da ya ji a wayannan shekaru. Za a zo da talaka, fakiri, mumini, Allah ce a tsoma shi aljanna a fitar. Ku tambaye shi, ya taɓa shan wuya? Wuya kuma me ya haɗa shi da ita? Saboda ka ƴan uwa mu nemi yardan Allah da duk abin da muke yi. Karkare na aikin alkhairi. Karkare na aikin alheri, kuma Karkare na saban Allah komai kankantansa. Kullun ka kalli girman wanda ake wa laifi, kar ka kalli kankantan laifin. Allah yana da girma, Allah ka yafi mana. Mu ci gaba. Malin ya ce wal hadithu wadihu dalala. Wannan hadisi hujjansa a fili yake karara ala shartiyatil amal liman qala la ilaha illallah, akan cewa sharadi ne sai wanda ya ce la ilaha illallah yayi aiki. Ba kawai ka ce la ilaha illallah shikenan, kana jin ana hayya ala sala kana buga sunuka, hayya ala fala kana buga table tennis, hayya ala fala kana harkokin gabanka, ka tara sallan azhar zuwa la'asar zuwa magariba zuwa isha da daddare ka zo ka bubbuga ta, ba cika ruku'u ba cika sujada. Me dalili? Harkokin gaba. A'a, in ka faɗi la ilaha illallah to kuma sai an yi aiki. Kuma aikin malin ya ce haithu qala sallallahu alaihi wasallam yabtagi bidhalika wajha Allah, ta yadda annabi ya ce wanda ya faɗi la ilaha illallah yana neman yaddan Allah, yana neman fuskar Allah da wannan kalma ta la ilaha illallah. Sai malin ya ce wa fihi raddun alal murji'a. Wannan hadisi mai da martani ne ga murji'awa allazina yaquluna, wanda suke cewa a aqidarsu yakfi qawluhu la ilaha illallah. Wai in mutun ya ce la ilaha illallah ya wadatar duna ibtigha a wajhi Allah, ko bai nemi fuskar Allah ba. Ka sha giyarka, ka yi iskancinka, ka ci kuɗin duk wanda zaka ci, ka mari duk wanda zaka mara, kai duk badalanka, tunda dai ka yarda da Allah a zuciyarka to shikenan ya wadatar. Haba da Allah, haba da Allah. Sannan wa fihi raddun ala al-khawarij wal mu'tazila. Sannan wannan mai da martani ne ga khawarijawa da mu'tazilawa, li'anna zahir al-hadith, domin zahirin wannan hadisi yana nuna mana anna man fa'ala hadhihi al-muharramat, duk wanda ya aikata ababan da aka haramta aikata su, to koda ya shiga wuta la yukhalladu fin nar, ba zai dawama a wuta ba. Wannan ya nuna ashe musulmi yana shiga wuta. Me zai kai musulmi wuta? Zunubin shi. Shi yasa akwai mukaffiratuz zunub, ya danganci yanayin yadda rahamar Allah ta riske ka. Wani tun a duniya a jarabce shi da rashin lafiya, a jarabce shi da ɗa, a jarabce shi da mata, a jarabce shi da makwabci, a jarabce ka a jarinka, a jarabce ka da oga a ofis, a jarabce ka da fituntunu daban-daban. Wannan abin sai a ta kankare ma zunubi. Shi yasa ka daina yawo da carbi a gari da Allah, akar makallahu. Wannan ai gaskiya ne, akar makallahu, ɓoye carbinka. Akwai zunubin da ba istighfari zaka yi ba, a'a, a aikace ne Allah zai lallasa ka, ya hada ka da duniya, ka buga a bugo ka, duniya a sa ta yi maka ɗaurin tonton rubus ba motsi, ka ji kaman kai kadai ne a duniya, ba gaba ba baya. Ha, amfanin imani kenan, tace ka ake yi, wanke ka ake yi. To wani sanda za a yi mai ire-iren wa'annan, wallahi ran da zai bar duniya zai mutu bai da zunubi komai komai. Wani kuwa sai ranar mutuwa idan mala'ika ya zo ya makure ka. Allah ya raba mu da makura. Wallahi akwai aiki a gaban mu. Makura ka zai yi makurin mutum. To wani a gurin ake ɗaure shi wallahi. Shi yasa annabi ce almu'min yamutu bi arqil jabin. Mu'mini yana mutuwa da zufa a goshinsa, alaman ya ji jiki. Da kan kaga mutum ya mutu salin alin ba ya nuna cewa akar maka Allah ya mutu lami lafiya ba. Allah na da hikimominsa. To wani a gurin zai samu, wani kuma sai ya shiga kabari. Idan wa'annan mala'ikun nan suka duro, munkar wa nakir, man rabbuka, fara tunani. Lokacin ka manta duk kowa a duniya, yanzu ta kanka kake. Wa ma dinuka wa man nabiyuka, su rikita ka, ka ji jiki. Wani a gurin zai samu, wani kuma sai a filin kiyama zai fuskanci matsaloli na tsorace-tsorace, yana ganin zai kai kuwa, anya za mu haye kuwa. Saboda duk wani zunubin da kai yanzu ka manta, mawallahi ranar tashin kiyama duk abin da kai sai ka tuna, ko mai kyau ko mara kyau. Yanzu daga jiya Kai ba jiya ba, yau daga bullan alfajar zuwa yanzu da za a ce ka ba da details game da abubuwan da kai na alkhairi da sharri, wallahi za ka faɗo wasu, ba za ka iya tunawa. An rubuta an aji. To wani anan ne, wani kuma sai akan siraɗi. Ka san wannan siraɗin annabi ya ce ya fi gashi siranci kuma ya fi takobi kaifi. Duk wanda zai je aljanna sai ya bi ta kai gada ce. Sannan a gadan akwai wasu ƙugiyoyi masu mugun gudu, kuma ta tsakiyar zaka wuce. Yanzu kamar fankan nan da take tsaye, ayin tana juyawa, ai kaga akwai gap gap gap, amma sanda take gudu baka ganin gap din, gap din kuma ba haɗewa ba. To yanzu a ce ka bi tsakiyar ka wuce. Haba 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 jama'a, wallahi mu tausayawa kanmu, wallahi mu tausayawa kanmu. Shi yasa manzo Allah ya ce wasu za su wuce kalbarq, kaman walqiya ya wuce. Wani zai wuce kamar mahaukaciyar iska mai mugun gudu, haka zai wuce. Wani gudunsa zai wuce kaman angarman doki. Ya danganta daga irin imaninka da ayyukanka na ƙwarai. Kai wani zai wuce ne da rarrafe da jadagindi. Akwai makhdushin najih, makhdush, wannan kugiyoyin sai sun karce shi, suna kare, wayo Allah, su karce shi, su karce shi, su karce shi. Anan zai samu, amma dai zai wuce. Masu iya magana suka ce da ƙyar na sha. Ai ba labari ba ne ka ce ai wallahi da ƙyar ya kama ni. A ta ba labari tunda ya kama ka. To wani a wurin rarrafan kawai sai dai ya tuntsira. To duk wanda ya tuntsira ya tafi laifin, ya tafi fursuna kenan. So ya danganta daga irin girman zunubin da kai da irin abin da Allah ya ɗiba wa mutum zai yi a cikin wannan kurkuku na jahannama. Shi yasa ina mamaki mutane wai da an ce musulmi zai fita, to kai akwai wanda watakila mugun aikinsa za a ce zai yi kamar shekarun duniya sau 10. Eh, wani zai shekara 100, wani zai shekara 1000. Kuma lahira ba irin duniya ba ne, kowane yinin ta daidai yake da shekara 1000 mu. Eh, shekara 1000. To kai shekara 1000 a ce ɗaya, kuma za ka shekara 100, ba shekara 100,000 ba kenan za ka yi arami. Ana lallasa mutum, ana ƙona mutum. To in wuta ta wanke zunubin saboda ya yi kanta, shine sai a fitar da shi sai a kai shi aljanna. Shi yasa kafirai da yake daudan su hatta wutan ba ta iya fitarwa, sai Allah ya ce khalidina fiha abadan, saboda ita kanta wutan ba za ta iya cirewa. Da kawai sai dai su zauna kawai ta kona su, ta cinye su, a dawo da su. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Kai azaba aka yi azaba, fatan ya ƙone, Allah ce sai mu canza masu wani sabon fata kawai dan su ta shan azaba. Kai za su sha azaba su ce ya Malik, ya kai Malik, liyaqdi alaina rabbuk, ka ga ya Ubangiji ya kashe mu mu huta. Aka ce ba zai ba su ansa ba. Wasu malamai suka ce sai ya shekara 40 ansan da zai ba su ce innakum makithun, ai anan za ku zauna. To ba gara ba kai magana ba kenan. Saboda ƴan uwa, wallahi tallahi mu tsaya mu inganta imaninmu da Allah. Wannan shine mafitar mu, ka inganta tauhidinka. Wannan duniya da kake gani kai kake matsawa kanka. Shi Allah ya riga ya gama, bai turo ka ba sai da ya tsara komai. Wallahi in ka samu a rubuce yake, in ka rasa a rubuce yake. Kuma Allah ya haɗa mu da juna, ya sarƙafa arzikin juna a jikinmu. Yanzu idan Allah ya tsara arzikinka na Rasha, kai ko mafarkin zuwa Rasha baka taɓa yi ba, in ya ga dama sai ya shirya maka hanya sai ka ganka a Rasha. Mutane nawa kake haɗuwa da su a wurin ɗawafi, kai da ganinsa ka san ta kansa yake, ya aka yi zo? Allah zai yi amfani da wani bawa cikin bayi, ko ya amfani da gwamnati ko bashi kujera, kuma dole ka tafi. In bai tsara maka zuwa ba, sai ya taso wani daga gurin, shi sai ya zo. Wataƙila kai ɗan tasi ne ko ɗan kabu-kabu, sai ka yi mishi aiki ko ka yi mai wani kwatance, jin daɗin haka sai ya maka alheri. A arzikin ka ya biyo ka, ba za ka mutu ba sai ka cinye ba, ka daina matsawa kanka. Ko ba na gaya maka a duniya ba wanda ya isa ya kori wani.
Yanzu ko wani ne ya zo ya kalle ka da bindiga maka tas tas, da aka raba kallawa ya haƙuri, a daidai lokacin ma za ka mutu. Ba wanda wallahi halitta sai dai ta yi karambani wajen shiga aikin Allah, amma ba abin da wani zai iya yi da wani. Allah huwa kullu yawmin huwa fi sha'an. Yawa shi ke sarrafa rayuwa, shi ke sarrafa duniya, hatta abinci da kake ci wallahi Allah ke sarrafa shi. Saboda ka ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu inganta tauhidin mu. Yanzu muna zamani ne wanda ƴan fashin imani da sunan malanta ko addini sun cika gari, sun cika midiya, sun cika gidan rediyo. Kaga mutum da rawani ya zauna yana ƙarya saboda yana ribatan jahilcin waɗanda ike magana da su. To kai me zaka ce idan Allah ya saka zuciyarka da imani ka ji wani na ƙarya? Ai sai ka ce alhamdulillah. Saboda ga wani bai gane ba, saboda ya ɗauki addinin ma tamfar wannan malamin shine addinin. Da haka in yayi fushi da shi ya rasa addini, in yayi fushi da shi ya rasa duniya. Ƙarya ne. Ba mai rayarwa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba wanda ya isa ya ƙwace arziki wani. Shi yasa ka daina damun kanka. Shi yasa wallahi yan uwa, in dan adam kake neman ka birgi ba za ka iya ba. Ubangijin da ya yi shi ma bai ƙyale shi ba. Yanzu ina kallo ana ta posting a media, wani dan takarar gwamna daga wani gari, ana ta haska shi ga sha Umar ga sha a kai da ka je addu'a a ɓoye Allah ya biya maka buƙata kake gaya wa duniya? Tarkashi. Shi yasa jahilci bai yi ba. Kuma babu matsiyaci a duniya irin malamin da yake tare da ɗan siyasan da ba zai iya gaya mai gaskiya ba. Ba matsiyaci irinsa, ba maciyin amana irinsa. Shi yasa kullum muke cewa masu kuɗi, kar ka yadda ka ja malami a jikinka ka bari yana tsoron ka, zai cutar da kai. In dai malami ya raɓe ka, kai ba daidai bai ce haka aka yi alaji, ce ai fihi qaulani, eh akwai maganganu biyu, afillahi shakun, ce fihi qaulani, akwai kwakwanto game da Allah, ka ce akwai magana biyu. Eh saboda me? Saboda yana kallon wani lagwada da zai samu na duniya. Wannan ita ce rayuwar da muke ciki a ciki. Ai ba daidai ba ne. Ka je dawafi, wani ya sa kyamara yana haskawa duniya, abu ne fa da ka je ka nemi yardan Allah kai da shi. A faɗa a media, a faɗa a rediyo, ɗan takarar shugaban ƙasa, ɗan takarar gwamna sun je addu'o'i. Okay. Allah kuma na kallon ka saboda yana tsoron ka. Ɗan baban shi kenan ko? Masu majalisa a fadar Allah. Wallahi mutane sai mun ji tsoron Allah. Shi yasa kaga duk ire-iren wayannan ababe abubuwa ne waɗanda suke dakushe ikhlasi a cikin ibada. Shi yasa duk aiki da zaka yi na alkhairi ka ɓoye. Bakin da ya yabe ka in ɗan adam ne, kuna nan zai zazzage ka. Bakin da yake dariya ina ce shi yake kuka. Wai ina ce bakin da yake la ilaha illallah shi yake mulmula ashar. To saka ka nemi yaddan Allah. Ina fata kun fahimci wannan. Sannan malam ya ce su wayannan khawarij su suna ganin cewa wai duk musulmin da ya aikata abin da aka haramta, wato misali musulmin da ya sha giya ko musulmin da ya zina ko musulmin da ya sata, to in ya mutu ya je lahira ba abin da zai hana bai shiga wuta ba, kuma in ya shiga wutan zai dawwama ne a cikin ta. Amma wannan ba daidai ba ne kwata-kwata. Musulmai waɗanda suka fahimci musulunci da nassoshin Ƙur'ani da hadisi sun san duk musulmi mai sabo lamarinsa na ƙarƙashin mashi'a ta Allah. Allah ne aka wa laifin, in ya ga dama zai yafi, kuma bai kai ka wuta ba. In ya ga dama kuma yi maka azaba gwargwadon yadda shi ya ɗiba wa kansa. Shi yasa malam ya ce walakinahu mustahiqun lil uquba. Musulmi wanda ya aikata abin da aka haramta ya dai cancanci uqubar Allah. Wahum yaquluna, su cewa suke inna fa'ilal kabira mukhalladun fin nar, wai wanda yake aikata babban zunubi zai dawwama a cikin wuta. Qala shaykhul islam, malam shaykhul islam ya ce innal mubtaghi, duk mai neman yaddan Allah, to labudda an yukammila wasa'ilal bughya, to dole ne yayi ƙoƙarin ganin ya cika wasa'ila al-bughya, hanyoyin bukatan da yake so ta tabbata gare shi. Wa idza akmalaha, in ko ya cika abin da buƙata da yake nema take buƙata, hurrimat alaihin nar, To wuta ta haramta a gare shi tahriman mutlaqa, wato haramtawa wato kwata-kwata. Ai Allah ba azalimi ba ne, wallahi Allah ba azalimi ba ne. Ba yadda za a yi kayi imani, kayi sallah, kayi zakka, kayi haji, ka riƙe amana, ka sada zumunci, ka kwatanta duk abin da ake buƙata, sannan a ƙarshen al'amari kai kuma da kake neman idan shi tabar da kai. A'udhu billah. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafin Al-Fawaid yayi wata magana a ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha, har dai zuwa ƙarshe. Cewa manzo Allah ya ce ɗayan ku zai yi aiki irin na 'yan aljanna, yana gab da rasuwa, to ai littafin da Allah ya riga ya kaddara mai naukunta cewa shi dan wuta ne, to sai kuma ya tabbata a kansa, sai ya koma yana aiki irin na 'yan wuta, da yana aiki irin na 'yan aljanna sai ya shiga. Ibn al-Qayyim yake cewa ba yadda za a yi ka ba Allah daga farko har ƙarshe sai a ƙarshe ya tabar da kai. A'a, galibi idan ka ga wannan to a zuciya akwai wani nifaƙa, amma ku ba ku sani ba. Shi yasa dan mutum ya fito a fili, wannan ba shi ke nuna cewa salihi ne har zuciyarsa ba. Akwai mutumin da a zahiri bawan Allah, amma kar ka so ka gan shi a ɓoye. In ya ɓuya daga idon mutane, ayyukansa kare ba zai ci ba. Shi yasa ai ku lura, ko da qiyamul laili, munafiki baya qiyamul laili. Allah ka tsare mu da munafunci. Allah in kana da ɗabi'a ta wallahi baka yi, saboda me? Aiki ne na ɓoye. To shi kuma ɗabi'ar munafiki yana so ya bayyana ne, a gani a yaba a ce mai yi, to ya za a yi? Shi yasa ko ka sa alam, alam din ma ba zai tashe ka ba, saboda ka san shi kiran sallah su Malam Umar ke kiran sallan, amma sallan dare Allah da kansa yake kira. Eh, wanda yake so ya magana da shi sai ya tashe ka, ko ka riga alam din tashi, ko alam din na bugawa, ka tashi cikin nishadi kana karsashi zaka je ganawa da Allah. Wallahi yan uwa, duk abin da ya dame ka, in ka yi imani da Allah, imani na gaskiya, je ka risina ka yi magana da shi. Shi ke da zuciyar bayi, shi ke kaddarawa, shi ke sarrafawa. Ai idan akwai rabon kura a jikin takobi, me zai faru? Sai a sai da takobi, sai a sayo akuya, sai Allah ya kaddari a yi kicibis da kura. Kaga wannan akuyan a asalinta mecece? Takobi ce. So za ka daina matsawa kanka, ka ba Allahnka ka huta. Sai ya ci gaba da cewa fa idza ata bil hasanati ala al wajhi al akmal, da zaran mutum ya zo da kyawawan ayyuka a bisa fuska mafi cika da ake buƙata, to fa innan nara tuharrimu alaihi tahriman mutlaqa, to wuta ta haramta a gare shi haramtuwa kwata-kwata. Wa in ata bi shay'in naqis, amma idan ya zo da wani abu wanda yake tawayeyi, ma'ana sallar wani lokaci riyariya yana shiga, karatun Qur'anin riyariya yana shiga, ayyukan alkhairi riyariya yana shiga, to in ka zo da irin wannan aikin, ya ce to fa inna libtigha'a fihi naqsun, to sai zamanto neman fuskar Allah da kake da wannan aikin shi ma akwai tawaya a ciki, saboda hanyar da ka bi baka bi cikakken hanya ba, da ka ba yanda za a yi ka zo da cikakken abin da ake buƙata. Fa yakunu tahrimun nar alaihi fihi naqsun, sai ya zamanto haramta masa shiga wuta da aka ce ba zai shiga ba, sai ya zamanto akwai tawaya, ba cikakke ba ne, kenan zai iya shiga wuta. Lakin yamna'uhu ma mana'ahu min at-tauhid min al-khulud fi an-nar, sai dai abin da zai hana shi ya dawwama a wuta tauhidin sa. In dai kana da tauhidi mai kwari, ko da ka shiga wuta ƙarshe dai zaka fita. Shi yasa manzo Allah ce man kana akhir kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, sai ce wa in asabahu ma asabahu qabla dhalik. In dai ka faɗi la ilaha illa Allah da gaske kana neman fuskar Allah, amma an samu tawaya can da can, annabi ya ce in dai ƙarshen zancen ka kenan a duniya, makomanka aljanna ne. Sai annabi ya ce wa in asabahu ma asabahu qabla dhalik, ko da wani abu ya same shi gabanin shigan shi aljanna, ƙarshen sa dai aljanna ce. To ai mu tsakaninmu da wuta in ba rantsuwan da yayi ba, To muna fatan ta tsaya a wurin, amma ka shiga wuta ka nemi tsarin Allah da wuta. Yasa kullun ka ce Allahumma inni a'udhu bika minan nar. Ya tabbata a hadisi, idan ka ce Allahumma inni as'aluka aljanna, aljanna sai ta taya ka roƙo. Allah na roƙe ka aljanna, sai aljanna ta ce Allah ka bashi ni. Idan ka ce Allahumma inni a'udhu bika minan nar, Allah ka tsare ni ka kare ni daga shiga wuta, wuta ita ma sai ta taya ka ta ce Allah ka kare shi daga gare ni dan ni fitina ce. To amma yau a irin rayuwar da ake yi, sai ga mutum ya yi sallah ya gama, shi kawai duniyan yake roƙo. Duniyan da an riga an gama maka ita, an gama maka ita. Shi yasa a tsarin Allah, wallahi in ya rubuta ka cikin masu kuɗi, wallahi sai ka zama. Ko kai ɗan gyautai ne, ko babanka gyautai ne, ko gidanku dukawa ne, sana'an dukanci kuka gada, ba wanda ya kuɗi, amma ya kaddara wani zai zama, wallahi sai ka zama. Ko kai ne ɗan gidan Dangote ko jikan Dangote, in ya kaddara kai ba za ka yi kuɗin ba, wallahi ba za ka yi ba. Duniya shirme. Ga kyakkyawan darasi wani attajiri a ƙasar nan ya babu, Alhaji Alhassan ɗan tata, da bakin sai ce wallahi bai jin daɗin duniya, ba wani abin da yake burge shi a duniya. Me Allah bai bashi ba? In dai za a sake sirka wata duniyar to ba mu saya zai fito ba, amma dai a wannan duniyar abin da duk mutum yake buƙata a duniya Allah ya masa. Ya fi ƙarfin cikinsa, ya fi ƙarfin tufafinsa, ya fi ƙarfin gurin zamansa, ya fi ƙarfin komai a rayuwa. Amma ya zo bai mutu ba fa yana cewa wallahi duniya ta ishi. Ba abin da yake so. Ya ce ya gama jujjuyawa, ya ce ba zai iya ƙirga mutum 10 yanzu cikin abokanansa ba, duk sun mutu. Zaka shi fatansa ya bautawa Allah, ya nemi gafaran Allah, ya mutu ya shiga aljanna. To kaga Allah ya haskaka mai zuciyarsa. Abin da ya rage ya yi amfani da daman da Allah ya bashi, wallahi ya fito yadda ya fito midiya ya roki duk wanda yawa ba daidai ba dan Allah ya gafarta masa. In kuma ba zai iya gafarta masa ba, ba zai iya yafewa ba, to ya su nemi haɗuwa, ya zo ya gaya mai abin da ya nemi afuwa, in biyansa ma zai ya biya shi. To kai ga wani an tara mai ya ce ya gaji, kai kuma kai so kake ka shiga wannan rugunsumin ayi rigima da kai. Allah ka yafi mana. Abu na ƙarshe ya ce wa kaza man zana aw sharibal khamra aw sara. Haka ko wanda ya zina ko ya sha giya ko ya sata, wannan mumini ne, musulmi ne, ba kafiri ba ne, amma musulmi ne mai tawayar imani. To ya danganci yadda ya sami tuba, ya tuba Allah ya yafe masa. In bai yafe masa ba to ya danganci yadda za su yi karin batta tsakaninsa da Ubangiji. Amma dai ƙarshe ko da ya shiga wuta, makomarsa ita ce aljanna. To lokaci ya riga ya kawo jiki. A da Allah ka yaƙuri mu ƙarasa layi biyun nan. Fa idza fa'ala shay'an min dhalik, inda mutum zai aikata wani abu, yayi zina ko yayi sata ko ya sha giya, yana shan giya yana ajiye ce ashhadu an la ilaha illallah, dan renin wayo kenan ko ya ce ashhadu an la ilaha illallah abtaghi bi zalika wajha Allah, na faɗi wannan kalma ina neman fuskar Allah da ita, fa huwa kadhibun fi za'mi. Ibnu Taymiyya ce kaga wannan makareci ne a da'awar da yi, ƙarya yake yi. Fadlan an yakuna mubtaghiyan wajha Allah, balle ma a ce wai ya faɗa ne da nufin neman yardan Allah. Mai neman yardan Allah ba zai saba wa Allah ba, kuma yi wa Allah isgilanci ya ce na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, na kuma faɗi wannan dan neman fuskarka, kuma ga kwalban giya a hannunsa ko ga hannun karo a hannunsa. Wannan ƙarya yake yi, Allah ya fi mana. So insha Allah nan za mu tsaya, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe, Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu.